Baban Abubakar Gumi, Abubakar Mahmud ɗin, baban Abubakar Gumi, kun fahimta? Tun yana matashi, tun da ya fita karatu yana matashi, har sai da ya dawo gida da ya zama babban mutum ma ya fita. Kuma iyaye ba su damuwa a wannan lokacin. Kun fahimta? Ya fita, ya fita. Imam Bukhari, mun taɓa yin tarihi da ku a nan wajen cewa gudunmawar da mata suka ba maza wajen ginuwa ko wani abu makamancin haka nan. Na kawo tarihin Imam Bukhari da mahaifiyarsa, ai Imam Ibn Taymiya, Ibn Taymiya da maman shi ta taimaka masa wajen ya zama abin da ya zama. Wata raina Misir ya ɗan daɗe, ya shekaru bai dawo ba. Ya yi kuma mamaki haƙuri, wallahi harkoki ne kaza da kaza da kaza. Ta rubuta mai cewa kwantar da hankalinka, ba ka da wani amfani a waje na in ka zo in ba wani abin da kake a can ba. Za ka ci gaba ka dage kawai. Kun bayyana? So da ana fita neman ilimi sosai, an ba abin muhimmanci sosai. Allah samu dace. Ba ma tsakanin da Allah zaman mu da yadda istimar, colonialism ya cutar da al'ummar musulmi, Allah kai suke cutar da wanda mana. Ko da aka zo colonial masters da suka zo Najeriya, sun tadda irin wannan al'ada ta fita neman ilimi. Ba ma sannan a hankali, gradually sun kashe wannan ɗabi'a ta neman ilimi. Duk wanda yake neman, galibin ake neman ilimi yanzu, abin da ake yunƙuri shi ne da hankoro shi ne a samu certificate. Yaro ya kawo cewa gashi na gama kaza, na gama MBBC ne, ko na gama kaza, na samu second class ko ba ko first class ko wane ne, sai zama kawai shi ne mutane suka ɗauka ilimi. Shi ne aka ɗauka ilimi. Hakan kuma ba ƙaramar ɓanna ya haifar ba, saboda maganar jin tsoron Allah ta yi sauƙi a zukatan mutane. Amma a da duk wannan yawon da malamai ke yi, ya je Bagadaza, ya je Sham, ya je Najar, ya je Naisabur, ya je Mawara Nahar, ya je Misra, ya je ina, ba ba jirgin sama ba, a jaki ko a doki ko wani a ƙafa ake yawon neman ilimin nan. Duka wannan ba ana yi don a samu abu na duniya ba. Allah sa kun fahimta. Duka ana yi don a sami yadda Allah maɗaukakin sarki kawai. A tsare ilimin, sannan kuma a yaɗa shi, a gabata, a karantar da 'yan baya. Wannan shi ne halin da za mu gabata aka samu. To ko da Najeriya ma haka aka samu. Na ba ku labarin Abubakar Gumi shi ba. Ai ma na Abubakar Gumi asalin shi ba Bafulatani ba ne, Balarabe. Balarabe, dan mahaifin shi Balarabe. Na manta sunan ƙasar da ya taso zo Najeriya. Abin da ya kawo shi ma harkar karatu ya koya ya karanta su. Har Allah ya mai zama a Najeriya. Ina fatan kun fahimci wannan abu. So kun ga haka ake neman ilimi da manufa ta neman yarda Allah maɗaukakin sarki. Kuma a sha wahala. Sannan kuma a wancan lokutan ana kallon neman ilimin a haka abun alfahari. Ce ina wani da yake ce ai ya tafi makaranta, ina ya tafi? Ce ya tafi gabas. Wace gabas ɗin, wanda gari? Ke kuma kina ɗan kullum kike sallah, Allah ka dawo da wani lafiya, Allah ka bashi nasara. Haka ake, ina ba ku labari yanzu. Haka ake addu'a take, Allah bashi nasara, Allah tsare shi. Ko da ma bai wani ma in ya dawo makarantar bayan shekara 20 ko 15 ko 17 ko 10 ko 8, sai ya zo da akwai aure. Eh, sai ya zo da akwai aure, ya zo da kai gida shi ga ɗakin ka can. An maka aure gidan wani ka sani kaza kaza kan ba shi kenan, shi kenan. Wato kuna ji ko? Wannan abin da ke ga muku yana da mugun tasiri. Ina so ku fahimci abin da kyau ko za mu je samu gyara. Asali ba a neman ilimi saboda duniya, ba a neman ilimi saboda ka zama alƙali kai ma ka tara kuɗi, ba ka neman ilimi saboda a ce kai wani babu dama manyan mutane suna alaƙa da kai, gwamna yana kiran ka, kana kiran shi, minista.
Na kiran kana kiran shi ba shi ne makasudin neman ilimi ba. Ba a neman ilimi don haka. Wata ran Abubakar kuma, Allah ya kai shi da rahama, bayan ya gama primary school, elementary school a lokacin, zai yi secondary a lokacin kenan. To tun da shi na ɗaya yake dama a makaranta, sai aka ce ai automatically ya samu barewa. A lokacin barewa ita ce abin alfaharin kowane ɗalibi ya zo barewa, saboda kana gama barewa za a baka babban aiki, a baka mota lada, amma jari, a baka albashi mai ƙarfi, wataƙila albashin da kai fan 5 ko fan 10, eh, ₦10 kenan ko ₦20 ta da. Aka baka ₦20, ya za ka yi ma? Eh, fan 1 ₦2. Eh, fan 1 shine ₦2. Ina ba ta fahimta. Ku ji wannan kissar. Abubakar kuma sai ya ce shi bai san barewa, baya san barewa. Aka ce, ba ka san barewa da kake so? Sai ce yana son Katsina ko Kano. To me ake a Katsina, Kano? Ana Higher Islam, HIS ake ce shi a lokacin. Higher Islam, higher menene na mun da su cikakken suna, College of Higher Islam, ba haka sunan ke ba, College of to Higher Islam. In kafin ake na Higher Islam na wajen nan wanda Larabci ake koyarwa da addinin Musulunci a wajen. Ya ce shi ce yake so ne. To Malam Gumi ya ce a lokacin da ya fara ganin tashin hankali a rayuwar shi kenan, bai taɓa fuskantar tashin hankali irin wannan ba. Ya ce sai ga malaman shi, ballantana abokan shi na suna cewa, "Abubakar, ba ka da hankali ne? Ga inda za ka je ka fito babban malami, babban mutum, alƙali, ko kuma ka zama minista ko kaza, ka ce za ka je Higher Islam, wanda in ka gama sai dai ka zama alƙali ko malami ko limami." Kun ga abu? Ya ce malamai suka zo da shi suna gaya wani magana, sai ran shi ya ɓaci, ya ga tashi hankali shi. To abin da ya kame da ake shi a gidansu, tun da gidan malamai ne, ya tashi ya ga mutane zuwa daga gari gari, duk wanda ya zo, ya zo neman karatu ne dan Allah, ya zo ya koyi addini ya koma garinsu ko ya ƙara gaba. Ya ce to yaushe duniyar har ta juya ta zama a nemi ilimi saboda duniya? Ya ce duk abin ta mai da hankali kenan, wannan revolution da aka yi na aniya na zuciyar mutane a Najeriya, canza tunanin mutane daga neman ilimi don Allah, don addini, don a fahimci Allah, koma zuwa ga neman mukami. Shi abin da ya tame da hankali kenan. Ya ce har su malaman shi su malaman haka suka ce shi dai abin da ke so zama kenan. Aka yi ta mai surutu haka da ya samu ya tafi can Katsina ne ko gwamna mata tarihi da yana ci manufata, ya je karatun, ya je Sudan, ya kaza ya kaza, gashi nan. Amma kun san abu mamaki daga cikin al'amarin Allah, ko da ke Allah ba mamaki a cikin lamarinsa, sai dai a binisba mu akan kanmu, shine duk waɗannan ajinsu da suka je suka yi boko sun yi kuɗi, har shugaban ƙasa an samu, har wane ne, har wane ne, amma dukkansu ba wanda kuma ya ce mashi, "Wani, ina son ganin ka," ba wanda ba zai zo na raune ba, gaban shi na faruwa. Shugaban ƙasa Shagari, ɗan ajinsu, Shehu Shagari, ya ce tun da yake mulki ba abin da ke kame da hankali irin a ce mai ga Abubakar kuma nan yana son ganin shi. In aka faɗi haka, ya ce to tashin hankalin shi shine bai san me yayi ba, bai san wace matsala za a ce mashi ba. Ba irin malaman yanzu ba wanda in ga wajen wani shugaba sun je ne saboda mene? Kwaraka, an je bambaɗanci, an je neman na tuwo da canza mota. Amma kuma in je zai ce maka ne ba haka ake kaza ba, kaza da ka faɗa ya taɓa musulunci, ka yi wa musulunci kaza, ka yi wa mutanen Najeriya kaza, ka je ba duka dukkan su ba wanda kuma ya ce mashi kaza da kuɗin ka za ka ɗauka kai.
Shi ne ‘'ya'yan waɗannan wai su tsaya su fahimci addini yadda ya kamata, su iya addini, ba shi ne a gabanmu. Amma muna faɗa da baki cewa ai ilimin addini shi ne gaskiya, shi ne mutum ya samu kaza da kaza da kaza, muna faɗa a baki. Amma ko da gaskiya haka abin yake? Mutum nawa ce cikin ku ko maza wanda zai sake fatin ya da shi ɗaya da koyon hadisi da Qur'ani da fiqh da lugar Arabiya, bai yi boko ba? Mutum zai yi wannan abu? Eh, amma mutum da wani zai iya haƙura ɗan shi boko bai addini ba? In dai zai zo da boko, ko da ɗan wace ta sata amsa ce, tun daga suna a jaraba muna ganin aka kama assignment sai dai AI ne, project sai dai AI ne, government. Ina fatan fahimta da ba cin lecturer cin hanci da wane da wane ne, ko da irin wannan ne za ta iya yarda da wannan a matsayin ɗanta mai ilimi ya samu ilimi. Amma ɓangaren, kuna jina, ɓangaren addini ba, to ko da bai iya komai, ita ba ta ganin da damuwa, ko da tana jin damuwa ɗan kaɗan ce, ba wata damuwa ce mai tsanani ba. To don Allah, mun yi wa addini mu adalci, mu kan adalci kenan? Shin tsakanin Allah aka ce mun fifita duniya akan addini, bai zama gaskiya ba? Tsakaninmu da Allah, in aka ce haka bai zama gaskiya ba? To wancan tun asalin zuwan Turawa da suke mana yaƙin mai ta yadda ya zama tunaninmu ya canza kawai, yaya za a yi yaro iya karatu ya samu wani matsayi, wani mukami, ya samu rufin asirin duniya. Wasu ka ce maka ai saboda future ɗin shi wane ne? Future ba taka bane, ba taki ba ce, future na Allah ne. Wallahi tallahi, mutum nawa suka shirya ƴaƴan saboda future kaza kaza, abin ya fi arziki ko? To na Allah ne wannan gaskiya, kuma shi ke ba ki je ki karanta Qur'ani kaka, ba inda Allah ya danganta arziki cewa wani ke bara ko ƙoƙarin wani ne. Allah cewa ke inna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa la in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaquluna Allah qul fa anna yufakuna. Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdiru lahu. Fa amma man Allah cikin suratul Fajr, fa Allah ke cewa fa amma insan idza mabtalahu fa akramahu wa na'amahu, Allah ke badawa. Wa amma idan mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu. Dukkan arziki a hannun Allah yake, jama'a ku sani. Kada ne ta maki da hankali, kawai ne ta maka da ka jawo in ba shi ba za ka iya ba, ko ba za ka yi ko ba ya mutu ko ya fasa bayarwa ya riƙe haka ne. Ina fata kun fahimta. So amma dukkan tunaninmu ya tare ya tare a wai sai ai sun digiri, sai sun kaza, shine kawai. Da haka hankali na can gaba da abin da ya shafi addini ko ba za ka ja ka saya ba, ana kame faɗa ba. Me yasa ba ka makaranta? Ya aka yi baka haddace da aka baka ba? Ina ko kwana littafin wani littafi aka sa ku siya ba da faɗa ba. Sai dai ya kula ce mashi in ba kai karatun nan ba ka zama ɗan kallo, in ba kai karatun nan ba ka zama mai gadi, in ka wane ne wane ne. Shi kenan abin da aka tsoratar da yara kalmar shi ba su yi wannan karatun ba. Wannan shi ne abin da bature ya cusa mana a zuciya, ya cire mana jin tsoron Allah, ya karatun ta haɗa mu da Allah, ya cire mana kuma sanin cewa arziki a hannun Allah yake. Da duk yar sana'a da mutum yake za ga cewa ta mai amfani. Amma yin gidajenmu, ni a cikin wada na tashi, za ka gidan babban mai kuɗi ta ce, amma matan tana zogala, gidan hajiya mai zogala, gidan hajiya mai ɗan wake, je gidan wace ce mai alale, gidan wane ne mai kaza da kaza. Tana gida tana sana'a, sai ka ta biya babanta ake yaji ita daga ce ta biya babanta gida, duk da wannan arziki. Amma yanzu ina ga kuna wannan tana ba Dubai ba, wata ma ta ƙetare har Dubai, wata ta je har India, wata ta je har China, wata ta je duk ga abin ba albarka. Allah.
Samu dace. To da haka gyaran da muke so mu shi, abinda Malam Albani faɗa da Malam Fantami suka ce, duk wanda ya yi boko bai samu ingantaccen karatun addini ba, kuma ingantaccen karatun addini baya kuma makaranta mai tsada. Don yanzu haka wai saboda dole ƙwaƙwalwa, wai duk makarantar tsada ita ce mai ilimi, haka mutane ke kallo. Ba shi ba ne nagartan malama. To duk wanda ya karatun boko bai karatun addini ba, wallahi sai ya bata. Wallahi, wallahi sai ya bata. Sai tunanin shi ya gurɓace. Kowa ya shi sai tunanin shi ya gurɓace. In dai boko ce ko, wallahi sai dai komai lalace maka. Ba ga ni su kashe mara ƙasa ba? Duk wa ya kashe Najeriya? Kuma da amsa. Malaman addini? To talakawan gari? ‘Yan ƙauye? Almajirai? Su ne mana, tun da ba wanda ya sai gwamna sewa, ba wanda ya sai ciyaman sewa, kansila fa, shugaban ƙasa fa, minista fa, permanent secretary, director, to duk su suka kashe kuɗin Najeriya. Wata kwanci wani abu. Saboda kashi da ba zai nuna maka ji tsoron Allah ba, wayo tsaba ake koyi da kai kawai. Ya za ka yi karatu, ya za ka yi baba ya za ka yi handama. Amma in kai irin boko ɗin ta su Malam Albani, to sai ga Allah sa maka albarka. Kai boko ɗin ta su Sardauna, sai Allah sa maka albarka. Kai boko ɗin ta su Abubakar Imam, sai Allah sa maka albarka. Irin ta su Malam Aminu Kano, sai Allah sa maka albarka. Irin ta su Malam Sa'adu Zungur, ga su nan dai baje-baje waɗanda sun yi karatun addini a gida mai zurfi, sun yi boko ɗin, su suka kori Turawa ba don Allah a ƙasar nan ba. Waɗannan suka kore su, amma 'yan bayan da aka yi shimfiɗa, ana ba su kuɗin kashewa, ana ba su abinci kyauta, ana ba su kaza, su ne suka juya suka zama waɗannan mugayen azzaliman. Mutum ɗaya ya kwashe naira biliyan 100 kaza. Ya kwashe da sunan wata wai kaza kaza, wai na so kuma ku tafa ku ce ai shi mutumin kirki. Haka suke so kuma. Allah ya kyauta. Don haka ɗan uwa na ba ku shawara, ku tarbiyyanci ƴaƴanku akan addinin musulunci. Kuna ji na? Idan kika tarbiyyanci ɗanka a addinin musulunci, haka baya nuna cewa wai ba zai arziki ba. Haka baya nuna cewa ba za a dama da shi a rayuwa ba. In dai kin mai tarbiyyar addini yadda ya kamata. Kin nuna mai muhimmancin zuwa makarantar Islamiyya. Idan ya zama matashi, kin nuna mai muhimmancin zuwa majalis na karatu da ake ko a nan Darul Hadisi Salafiya ko a unguwarsu, malam wani na karatu, malam karatu su je. Idan ya kai kuma kina iya ɗaukar shi har wani malami a zaure ko ustazin unguwarsu da ya iya karatu, je ka riƙa ɗaukar karatu yau ka je. Kina mai muhimmancin wannan lamari. Sai ki ci ribar wannan ɗana ki duniya da lahira. Ina fatan fahimta. Kuma zai samu duk abin da Allah ya rubuta mai zai samu. Ki je Kano ki gani, sai ga kantin ɗan almajiri, kantin alarama, shagon wane ne, ya zama multibillionaire, kuma bai taɓa zuwa wata makarantar boko ba. Ina fatan fahimta. Malam Isiyaka Rabi'u ba ɗan boko ba, amma dai ya fi ɗan boko ɗin. Alasan Dogo, Alasan shi ɗan Taten kenan ko? Da Alasan Taten kenan ko? To, duk ga su nan ba ko mu nan kaje na cikin anguwan nan ga su nan da almajirai ne. Abu suka zo da kayan su, amma ga abin da Allah mai da su. Da haka ku gyara abin nan, ku mai da hankali zuwa kan karatun addini, ku sa ƴaƴanku kuma ku lallaɓi mazajen ku je su karatun addini. Ba wata albarka a duniya da ta wuce wannan abu. Allah ka sa mu dace. To kun ga wannan kenan, cewa malam ya yi yawo ƙwarai da gaske wajen manyan malaman duniya a ƙasashe, ya shiga ƙasar Sham, ya shiga ina, ya shiga, ya fita. Gaskiya ya yawo wajen neman ilimi. Allah ka sa mu dace. Haka nan ɗaliban.
Allah ka samu dace. A malaman zamani duk masu tarihi suna ba da tarihin Imamu Tahawi cewa mutum ne na gari mai cikar hankali, sannan malamin fiqh wanda malamin ba su da saɓani san da ya rage wani duniya kuma babu irin shi. Aka samu haka wani malami ya miƙa da in ya kwanta ya rasu kuma sai da babu irin shi kuma. Yanzu irin malam Albani a irin fagen shi na ilimi, tun da ya kwanta su bai ba wani irin shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Duk rarrabe ake kamo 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 kamo, amma duniya duk kake ji akan wannan fagen nashi. Ba zai ba wanda ya iya tsayawa da matsayin Albani a cikin malaman ƙasar nan ka babu. Amma ka ku ɗauka ba na ce ya fi kowa ilimi ba, ba wai na ce, amma dai a matsayin da ya tsare musulmi ba wani tsare masa wani abu. A wajen tafsiri tunda malam Jafar ya kwanta ba a samu ba. Haka babun aƙida tunda malam Idris Abdulaziz Bauchi kwanta shi ba kai ƙasa ce shi, amma da duk mako ka ce to bari mu je yau mai za a ci yanzu nan za ka yi aure matsaloli. To ana samun irin haka a babun ilimi kuma ka za ku ya kwanta ya rasa ilimi kuma tsabagen tsunzurutun ilimi kuma wanda kowa na yi shi babu. To aka ce shi ma da haka Allah mai wannan bai wasan da kwanta da su ba wanda aka kwatanta ka ce irin shi. Sannan suna cewa mutum ne mai takatsantsan a duniya wajen neman halas da ma'amala da halas da kuma gudun duniya. Wannan shi ne kaɗan daga cikin yabo da malamai suka wannan malami. Sannan baicin wannan littafi da makaranta wanda ba shi da yawa, wanda littafi na ƙida yana faɗa manya-manyan littafai. Daga cikin littafan da ya rubuta akwai Sharhu Ma'anin Asar, Sharhu Ma'anin Asar, wanda wannan littafi ne ba ƙarami ba wanda an daɗe da buga shi, muna nan kuma da shi a nan makaranta. Sannan kuma akwai Sharhu Mushkil Asar, littafi ne shi ma da rubuta kan wancan yana shirin hadisan manzon Allah ne, wannan kuma yana taɓo inda ake ganin cewa kamar nan ya ci karo da nan wajen, wanda ya ci karo da a'a, duk sai ma maka ba mushkila, kai ne akwai kake ganin cewa akwai wannan shiga ne. Ina fatan fahimta. Sai yana da muktasar na fiqh shi ma da Sunan Shafi'i, sai wani al-Tahawiyya, Ashurur Sagir da sauran bai da wala ya yi rubuta ga sunan da yawa. Allah saka maka kai. Suka ce tuwfiyar Imamu Tahawi, Allah kiran Imamu Tahawi ne sanata 321, shekara ta 321, lailatul Khamis, daren Alhamis, Zulqa'ada, a Misra. Ma'ana da ya gama yawon karatu ya dawo garin su, a nan ya rasu. Aka ce wani bina bil Qarafa fi turbati Bani Ash'ath, a wannan makabarta mai suna turbati Bani Ash'ath ana aka binne shi. Allah ya kashi da rahama. Allah ka samu dace. Kasancewar lokaci ya tafi, ina ganin ba zai yi mu fara cikin littafin sai Allah ya kai mu mako na gaba sai mu tsunduma cikin littafi, amma duk wanda ba ta da shi ta yi ƙoƙari ta mallaka. An fahimta? Kake ce ake ba ka iya wasali ko mene, haka ake yi. Dole ka ga iya karatu ko ba mataki ɗaya da mai fara. Sannan a hankali tun kana fahimtar 0% za ka zo kana fahimtar mene kuma 1%, 2%. In dai ka dage kana yi haka yi 10 har 40, 50, 70, 80, to ka zama malami kuma. Ina fatan fahimta. To kowace ta mallaki littafin, Allah ka samu dace. Tun kwanaki na ce ku zo ku zo mana da tsarin lantoci ne ce zan zama ku. Na san dai ku alƙawura da lantoci da za mu yi, amma na manta. Gaskiya na mamance wasu. Ku je ku binciko mana wanne da wanne sai mu sa su a ƙa'ima. Lokaci ba lokaci sai ga ɗorawa. Wata lacce ma wataƙila ba ni zan yi ba, sai ce to malam Kabiru wataƙila zai yi ko wani abin, amma dai dole ina nan a wajen insha Allah. Allah ka samu dace. Akwai mai magana? Na? To Allah samu dace. Allah ka biya mana bukatu. Akan mene likafani ko? To kuɗi suna ci ne akan maganar likafani. Wanda Allah ya ƙwace ma su buɗe lalita. Akwai kuma.
Na.